أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة. والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار مؤصدة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم من حمده ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ba mu dama da iko muka samu haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Sayyidina Abubakar As-Siddiq radiyallahu ta'ala anhu a wannan unguwa ta Sharaɗan Malam, inda muke gabatar da karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda babban malami a Sheikh Abdulrahman bin Nasir As-Sa'di ya rubuta, Allah ta'ala ya ji kansa da rahama. A jiya mun tsaya a aya ta 10 a wannan sura mai albarka, Suratul Balad. Yau kuma za mu tashi aya ta 11. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falaqata hamal Aqaba. Dan me yasa shi wannan ɗan adam ɗin bai aikata abin da yake nagarta ba, bai yi aiki managarci ba? Wa ma adraka mal Aqaba, me ya sanar da kai me ake nufi da aiki na nagarta? Fakku raqaba shine ‘yanta wuyayi, shine nagarta, ka sai bawa ka ‘yanta shi. Aw it'amun fi yawmin dhi masgaba, ko kuma ciyarwa a wata rana wacce take mai matsananciyar wahala. Wannan ayar tana da ƙira'o'i guda biyu, ko aw it'amun ko ciyarwa a matsayin masdari sai ya zama mubtada kenan, fi yawmin dhi masgaba, ko kuma akwai ƙira'ar da ta ce aw at'ama, ko kuma ya ciyar fi yawmin za masgaba, a wani yini ya ciyar da wanda yake cikin wahala, wanda yake cikin tsanani. Wane ne wannan wanda yake cikin tsananin? Yatiman, maraya, za maƙaraba, wanda yake da kusanci, aw miskinan, ko kuma miskini marashi, za mataraba, wanda yake cikin matsanancin rashi da talauci. Thumma kana minal ladzina amanu, sannan ya kasance daga waɗanda suka yi imani, wa tawasau bis sabri, suka yi wasici da a yi haƙuri, wa tawasau bil marhama, kuma suka yi wasici da tausayi da jin ƙan juna. Ulaika ashabul maimana, waɗannan su ne ‘yan ɓangaren dama. Wallazina kafaru bi ayatina, waɗanda kuma suka kafirce da ayoyinmu, hum ashabul mash'ama, waɗannan su ne ‘yan ɓangaren hagu. Alaihim narun, suna da wata wuta a kansu, mu'usada, wacce take rufaffiya, wacce aka rurrufe ƙofofinta a kansu. Allah ta'ala ya kare mu.
Mala ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce falaqata hamal Aqaba, ai lam yaqtahimha wa yu'abbiru alaiha. Wannan bawan Allah, wannan mutum wanda yake ganin cewar ba mai iko a kansa, wanda yake cewa ya ɓannatar da dukiya mai yawa saboda alfaharin duniya, saboda yana tunanin ba wanda ya gan shi, Allah ta'ala ya ce me yasa bai yi la'akari ba, bai aikata abin da yake mai nagarta ba? Li'annahu muttaba'un li hawahu, saboda shi yana bin son zuciyarsa ne. Wa hadhihi al-aqaba shadidatun alaihi, da haka wannan aiki na nagarta mai wahala ne a kansa, ba zai iya aikata ba. Thumma fassara hadhihi al-aqaba bi qawli, sannan sai Allah ta'ala ya fassara abin da yake nufi da Aqaba ɗin nan da faɗinsa ya ce ai fakku raqaba, ‘yanta wuyayi, ‘yanta baiwa, ai fakkuha mina riƙe, fitar da ita daga bauta, bi itqiha, ta hanyar ‘yanta ta, aw musa'adatiha ala ada'i kitabatiha, ko kuma taimaka mata wajen bayar da abin da aka ɗora mata na tafanshi kanta. Wa min babi aula, abin da ya fi falala ma, fikakul asiril muslim indal kuffari, ‘yanta bayi waɗanda suke musulmai a waɗanda suke a wajen kafirai, ka siyo su ka ‘yanta su, wannan ya fi komai falala, ya fi komai daraja. Za mu ga addinin musulunci ya zaburar, ya kwaɗaitar ƙwarai da gaske wajen ‘yanta bayi waɗanda suke musulmi, kamar yadda laifuffuka da dama za mu ga Allah ta'ala yana cewa daga cikin uƙubar da bawa zai yi ya kuɓuta daga wannan zunubi shine ‘yanta wuyayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yu'akhidhukumullahu bil-lagwi fi aymanikum. Allah baya kama ku in kun yi wargi a cikin rantsuwa ku, rantsuwa ta lagau Allah baya kamawa a kanta. Walakin yu'akhidhukum bima aqadtumul ayman, sai dai yana kama ku ne akan rantsa-rantsa da kuka yi waɗanda suke na yaƙini na tabbas. Ka ce na rantse da Allah zan yi kaza, kuma sai ya zama ba kai ba, to rashin yin nan sai ka yi kafara. To ya kafara take? Fa kafaratuhu it'amu ashrati masakina min awsati ma tudimuna ahlikum aw kiswatuhum, sai ce mi aw tahriru raqaba, ko yanta baiwa, ko yanta baiwa. Kamar mutumin da ya zihari, wallazina yazaharuna min nisa'ihim thumma ya'uduna lima qalu fatahriru raqabatin min qabli an yatamassa, sai ya yanta wuyayi kafin ya kusanci wannan matar tasa. Kaga shi ma nan addinin musulunci ya zaburar. Kamar mutumin da ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce na hallaka ya Rasulallah. Sai Annabi ya ce me ya hallaka ka? Sai ya ce na afka wa iyalina da rana a Ramadan. Sai Annabi sallallahu alaihi ya ce masa to zaka iya, kana da baiwa ka yanta ta? Sai ya ce ban da baiwa. Kaga nan ma addinin musulunci ya nuna da yana da baiwa ya yanta sai a yafe masa laifin da yi. Sai ya ce to za ka iya yin azumi 60 a jere wata 2? Ya ce ba zan iya ba. Ya ce to kana da abinci ka ciyar da miskini 60? Ya ce ban da shi. Sai Annabi sallama ya masa shiru, ya koma gefe ya zauna. Sai can jimawa sai gashi an kawo buhu cike da dabino, an kawo gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sai Annabi ya ce ina wannan mai tambayar? Sai ya ce gani. Sai ya ce ɗauki ka je kai sadaka da shi. Sai wannan bawan Allah ya ce ya Rasulallah, gidan wanda suka fi ni talauci zan kaiwa? Ai tsakanin iyakokin Madina guda biyu, Babu wani gida da ya fi gidana talauci. Sai Annabi sallama ya murmushi, sannan ya ce ɗauki ka je ka ciyar da iyalan naka. To kaga dai mahallin shahid a nan laifi ya babba, amma aka ce ‘yanta baiwa. Kenan ‘yanta baiwa yana ɗaya daga cikin muhimman ibadu a musulunci, wanda addinin musulunci ya kula ƙwarai da shi, kuma ya sanya wasu horo ma a kai idan mutum ya yi wani laifi a ce in yi wannan an yafe masa zunubin da ya aikata. Da haka yana da matuƙar mahimmanci idan mutum ya samu damar ‘yanta baiwa, to lallai ya ‘yanta, zai samu lada mai yawa. Daga cikin ayyukan da Sayyidina Abubakar, Allah ya ji kansa da Allah ya masa ya ƙara masa yadda, ya aikata a wannan addini na musulunci, akwai ‘yanta bayi da yawa. Kaga Sayyidina Abubakar shi ya ‘yanta Bilal, Bilal bin Rabah, Sayyidina Abubakar ne ya siye shi ya kuma ‘yanta shi. Su Zinnira da Sumayya da sauran wasu daga cikin sahabbai da dama, Sayyidina Abubakar ya siye su kuma ya ‘yanta su a lokacin da ake gana musu matsananciyar azaba a farkon addinin musulunci, wanda wannan yana cikin ibadu masu falala masu mahimmanci ƙwarai da gaske. Mu yanzu a wannan zamanin namu ba kowane gari ba ne ba ake samun bayi, ko ƙasashen da suke da bayi kaɗan ne. To amma za mu iya yin ƙiyasin bayi a wannan lokaci da muka samu 'yan ta'adda kamar 'yan kidnapping da suke sace mutane su je su ɗaure su ce sai an ba da kuɗi kaza. Amma yanda lokacin bayi ma ubangidan bawa zai iya cewa na yanka maka miliyan 5, ka je ka ta yin ƙwadago kana kawowa ana lissafawa. Daga ran da ya gama biyan miliyan 5 ɗin nan ka zama ɗa, ka zama mai ‘yanci, ka zama duk kuɗin da ka samu naka ne, ka zama lokutan ka awa 24 kai kake sarrafa su. Amma sanda bawa yake a matsayin bawa, sai abin da yana cikin bacci ma za a zo a ce tashi ka ɗebo ruwa, kuma ba yanda ya iya dole ya tashi ya je ya ɗebo. Idan ya yi aure ya haifi ‘ya'ya, wannan ‘ya'yan nasa su ma sun zama kayan gado, sun zama cikin bauta, sun zama za a iya kama ‘ya'yansa a je a siyar, tunda su ma bayi ne. Ka ga me ya fi wannan ƙasƙanci da wulaƙanci a rayuwa? Allah mun gode maka da yawa. Allah ya buɗe hanyoyi daban-daban wanda zai zama ma bautan ma ta zama an daina ta, ga ta kuwa yanzu ta zama kamar labari. Sai 'yan tsilla-tsilla ake ji a wasu ƙasashe inda ake samun bayin. Sai ka yi da gaske ma kan ka samu. Kaga Allah mun gode maka da yawa. Da yanzu ba a sani ba ni da kai ko muna cikin bayin ma oho. Allah ya sa mu dace. Aw it'amun, yana daga cikin aikin nagarta it'amun, ciyarwa, fi yaumin, a wani yini, zi masgaba, wanda ake cikin matsananciyar wahala, ai maja'a shadida, matsananciyar yunwa, bi an yi tsima waqatal haja, ta yadda mutum zai je ya ciyar a lokacin da bayan Allah suke cikin buƙata, a shaddan nasi haja, sai ya samu wanda ya fi tsananin buƙata a cikin mutane sai ya ciyar da shi. Wannan ma aiki ne na nagarta da ya kamata duk wani mutum ya yi ƙoƙari ya ga yana aikata shi. Ciyarwa tana daga cikin mafi girman ibadu, ciyarwa. Allah subhanahu wa ke ciyarwa, Allah zai maye masa ainihin wato ninkin ba ninkin abin da ya bayar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa wa malakani yanzilani, ko babu wani yini da bayi za su wayi gari face mala'iku guda biyu sun sauka suna addu'a. Ya ƙulu ahaduhuma, ɗaya yana cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa, wa yaqulu al-akhar Allahumma a'ti mumsikan talafa. Ɗaya yana cewa ya Allah, duk mai ciyarwa Allah ka bashi mayewa. Ɗayan kuma yana cewa ya Allah, duk mai rowa Allah ka gadan masa da hasara, Allah kare mu da hasara.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lan tanalul birra, ba za ku samu nagarta ba hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Wa tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da kuka ciyar na alheri to Allah yana sane da shi. Man zallazi yuqridu Allaha qardan hasanan fayudha'ifa lahu fayudha'ifahu lahu adha'afan kathira. Wane ne zai ba wa Allah rance shi kuma Allah ya ninninka masa ninke-ninke da yawa? Saboda duk sanda mutum ya ciyar Allah yana ninninka masa. Masal ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, misalin waɗanda suke ciyar da dukiyoyinsu saboda Allah, kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila, kamar wata ƙwaya ce ƙwaya ɗaya da aka shuka ta ta gero ko ta dawa, ambatat sab'a sanabila, sai ta tsirar da zarganniya guda bakwai. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, kowace zarganniya ɗaya sai aka samu ƙwaya-ƙwaya guda 100, kaga ya zama mai 700. Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allah ta'ala yaqbalu sadaqata ahadikum, haƙiƙa Allah ta'ala yana karɓar sadaka da ɗayan ku yayi, wa ya'khudhuha bi yaminihi, ya karɓe ta da damarsa, fa yurabbiha li ahadikum, sai ya reni wannan sadaka ga ɗayan ku, hatta inna luqmata latasiru mithlul jabal azim, har ya zama lauma ɗaya da mutum ya bayar saboda Allah sai ta tashi ranar alƙiyama ta zama kamar girman wani ƙaton dutse mai girma, haka za ta zama, kuma haka za a auna a bashi ladansa. Saboda haka ciyarwa tana da matuƙar mahimmanci, yana da kyau mu waye mu gane mu dinga yi. Duk wanda Allah ya bawa dama koya take to ya ƙoƙari ya dinga ƙoƙarin kamantawa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce ittaqun nara, ku ji tsoron wuta, walau bi shiqqi tamra, ko da da tsagin dabino ne. A ce baka da abin da zaka yi ciyarwa sai dabino ƙwaya ɗaya ta mallaka, to ka tsaga shi gida biyu, ka ci rabi ka ba da sadakar rabi. Wannan zai zama maka alheri ranar gobe kiyama, kuma zai zama maka shamaki daga shiga wutar jahannama, domin sadaka tana katange mutum ga barin shiga wuta, musamman ta ciyarwa. Wa za a bawa? Wa ya fi cancanta a bawa sadaka in an tashi ciyarwa? Yatiman za maƙaraba, maraya ma'abocin kusanci, ai jami'an baina kaunihi yatiman faqiran za qaraba. Bayan ya zama maraya kuma ya zama faƙiri talaka, kuma ya zamanto cewar me makusanci ne, dangi ne, yana cikin danginka. Marayan da yake a danginka shi ya fi cancanta ka fara taimakawa sama da marayan da yake ba ɗan family ɗinku ba, ba ɗan danginka ba. An fi so in ka samu wadata ka fara duba na kurkusa da kai, saboda ladan da za ka samu lada riɓi biyu ne, ga ladan taimako sannan kuma ga ladan sada zumunci. Za a ga wani wanda bai fahimci addini ba yana cewa wa ne wani an ya samu shi kawai ya nasa ya nasa yakewa. To da ya naka ya naka zewa, kai ma a dangin ku ba mai kuɗi ya yi ta kai man ko? Ai idan ka samu na kusa da kai ake so su fara sanin ka samu, sannan na nesa na nesa ma wanda Allah ya da rabansa sai ya zo ya samu. Amma ba daidai ba ne ba ka zama inuwar giginya, kai ka samu ka wadatu, amma saboda riya da neman alfahari da neman a san kana yi, sai ka dinga tsallake na jikinka na kusa da kai, suna nan suna fafutuka a rana suna shan wahala, kana yin layi wa wasu kana ba su abin da la yusmin wa la yughni min ju'i, ba zai wadatar ba. In ka tashi yin taimako na kusa da kai za ka fara dinga taimakawa, sannan ya tafi ya malala ya malala ya malala har na nesa ma ya samu. Na'am.
Kuma an yi tashi taimako, ba sa aka ce wai sau ɗayan ka taimaki mutum shikenan ka gama da shi ba. A wani tun da Allah ya yi rayuwar ya riga ya tsara masa shi a talauci zai mutu, a talauci zai ƙare. To kullum kai ta taimaka masa, kai da Allah ya ka mai kuɗi kaka gajiya. Na san wani haka yake cewa na mai, na mai, na ba shi jari ya tarwatsar, na yi kaza, ni ba zan daina ne ƙarar da zuciyata a kansa ba. Wallahi ba za ta ƙare a kansa ba. Kai ɗin ka ne ma Allah zai baka, amma shi in ka dasa mai jarin wallahi sai ya rushe. Saboda Allah bai yo shi a list ɗin masu kuɗi ba, kai ya yo a list ɗin mawadata, shi kuma ya yo shi a list ɗin talakawa. To ita taimaka masa kaka gaji, kaka gajiya, kai ladanka yana wajen Allah. Allah ba zai fasa baka lada ba saboda ka ta ba wani ɗan uwanka guda ɗaya. Allah ya yo shi fakiri talaka, ka bashi ya lashe, ka kuma bashi ya lashe, ka kuma bashi, ita bashi, kai kuma kai ma Allah zai ta baka ladan. Ka san wasu haka suke ce ga wannan ga ɗan uwanka yana cikin wani hali yana wai ce haba kai Allah rabu da wannan, ai wani ba zai arziki ba, nan ne mai kaza ne mai kaza ne mai kaza, to ya ake so mai? Sai ka ji an yi shiru an ce ƙwarai kuwa ai ko ka ai ko ka ai ka iyayenka. A baka iyayenka ba, a in dai kana numfashi to duk wanda yake kusa da kai ya kamata ya ɗan samu sauƙi na raɗaɗi a rayuwa. Kuma lokaci bayan lokaci ka ci gaba da taimaka masa. Shine ma'anar yatiman za maƙaraba, maraya makusanci. Kenan maraya in ya zama ba shi da shi, shi yake nufi ko? Domin yanzu misali ai akwai marayun wanda multimillionaires ne ko billionaires ne, sai ka je ka taimaka masa. Yanzu ba sarkin Kano Allah ya ji ƙarai a Ado Bayero ya rasu ba, kuma cikin wanda ya bari ai har da ƙananan yara, sai ka je kana neman 'ya'yan gidan Ado Bayero za ka ba su zakka, za su karɓa, ba ka raina musu wayo ba, ai an bar musu abin da ya ishe su. Sai ka nemi wasu miskinai marayu talakawa masu yawo gashi nan dai ko, sai ka ɗauko su, sai ka sai musu gida, sai ka samu wata makaranta private mai kyau sai ka sa su, sai ka je ka yanko kaya shaddoji da atamfofi da yadika, kai musu ɗinkuna kaman kala 30 30, shikenan ka gama share musu hawaye. Sai ka samu babarsu ka bata jari mai kyau, shikenan. Sai kuma ka ci gaba da bibiya lokaci bayan lokaci ya suke ciki ko. To shine abin da ake nufi. Galibi in an ce a yi taimako, abin da mutane suke ji kawai in jera mutum 100 in raba musu 1,000 ko 2,000 ko 3,000, shikenan na yi taimako. Wannan ba zai hana su, ba zai sa su su ji sauƙi a rayuwa ba, sai dai na wani ɗan yini ɗaya, ko kamar mai jin yunwa ne ka ba shi dabino ɗaya ko biyu, kaga zuwa an jima ya tsotse ya ci gaba. To ban san irin tunanin da muke da shi ba ne. Allah ya sa mu dace. Lallai wannan aya tana zaburar da mu akan mun tashi taimako mu dinga laliban marayu. Akwai kuma kafi maraya a wannan zamanin. Kun san kafi maraya? Eh? Akwai kafi maraya mana. Yara ne da ubansu yana raye amma kuma ba ruwansa da rayuwarsu. Ko dan ba shi da shi ya tsallake ya yi biris da su, ko kuma wani ma wallahi guduwa yake ya bar su, ko kuma wani in zafin ya zafi sai ya saki uwarsu, uwar 'ya'yan, sai ya gudu ya batta da su. Tai ta fama, tai ta fama. In an zo ana list ɗin marayu ya ce kai wannan da ubansu. Kuma alhali ga marayu nan burjik sun fi su gata. Kaga wannan ai kafi maraya ne, sun fi maraya. Saboda haka haka suke, uwar za ta yi ta fama, ta yi ta shan wahala, ta yi ta shan wahala. Suna zuwa mana makaranta ce malam wallahi yaran nan ni nake ɗaukan nauyinsu, cinsu da shansu da suturarsu da kuɗin makarantarsu, wallahi malam duk ni ce. Kuma an zo an ce a yi listin marayu, Tana ba da suna sai a ce la ta yi ƙarya, ta ƙarya ne wallahi da ubansu. Shi kuma uban ba abin da yake musu. Kaga ma maimakon ya ɗan rage musu raɗaɗi, bal ma ya toshe musu wata hanya ce wacce za su samu sassauci a rayuwa. To in ka samu irin wannan, ka taimaka musu. Ka taimaka musu, za a baka lada insha Allah kaman ka taimaki maraya. Saboda wannan su sun fi maraya ma su shiga matsala. Ƙwarai kuwa, sai biki, sai 'yar ta kai manzalin aure an tashi biki sai ga an zo an gwaggwafe, ai shi sai an zo sai ya tantance wanda zai aure, ai shi ne wali, ai haƙƙinsa ne. Ai haƙƙinsa ne. Irin wa'annan mutane ya kamata 'yan hizba su dinga yi musu bulala wallahi. Yaran suna ƙanana ya yi banza da su. Kuma an zo aure ya zo ya kanka ne ya ce wai sai an zo sai wallahi akwai mutumin da aka ba labari ya yi banza da su suna yara. Da aka zo auren aka ce sai an je ya yi dangin ubanta ake nema. Aka kai musu kuɗin auren kuma ya sa su a gaba ya kashe kuɗin. Aka zo magana kayan ɗaki ya hau faɗa shi bai da kuɗi shi ka a takura mai. Kuma ɗan sadakin da waye ya karɓa ya cinye. Da Allah wannan ko marayu za a yi musu haka? Allah aƙallin maraya ne ma watakila ko bai samu gado ba dai, a dinga ɗan tausaya mai ko? Allah ya sawaka, Allah ya shiryar da mu. To akwai su suna nan a dinga lalubo su irin wa'annan mutane ana taimaka musu gaskiya suna da matsananciyar buƙatar taimako. Kuma duk unguwa duk layi in ka bincika akwai su irin wa'annan. Wani kuma bai gudun ba, amma gashi nan ne kawai hoto yana gidan iya kwance matar za ta tashi ta fita ta fafutuka. Shi wai ya je ya zagayo bai samu ba, wai bai samu ba, shi ne ya dawo ya kwanta. Wai a Kano, wai akwai mutumin da zai ce ya fita ya zagaya bai samu kuɗi ba wai ya dawo a Kano. Ni dai ba na ganin akwai gaskiya a cikin wannan zancen. A Kano, garin da ko leda fiya wata ka ɗau buhu kana tsitsinta kana cillawa, in ka cika ka kai sai an baka kuɗi. Duk wannan ƙanana ƙananan sana'o'in da muke rainawa, wasu suna zuwa daga wasu garuruwan kuma su yi kuɗi da su su fice. Shi kashi na samu sai na yi. Ya je ya dinga fafutuka da ƙyar ita ma sai aka zo ana mai da magana. Sai yake gaya babansa, ai garin da muka je ba mu samu sana'a ba. Ce a ya ba ku samu sana'a ba sai ga wane nan shi ya zo ya yi wa iyayensa ɗinki ya kawo abin arziki da waye. Sai ce wa ai ba ka sani ba shi ma kwasar kashi yayi. Ya ce to ai yanzu kai kake warin kashin, shi yanzu ƙanshin turare yake. Kai da ka zo min hannu haka fanka fa yau ai kai kake warin kashi, shi kuwa ƙanshi yake yi gashi nan kowa sa mai albarka yake. To me amfanin girman kai a wannan rayuwar? A da abin da za ka samu ka rufa wa kanka asiri, kakka yi duhun kai, kai iya fafutukarka. Yin kuɗi dai wannan sai wanda Allah ya ƙaddara wa ya kuɗi ya fi ƙarfin talauci. Amma ɗan abin rufin asiri dai ka ci ka sha, bai kamata ka ce ka rasa ba. Ya kamata ka yi iyayenka, ba sai ka yi maula ba, ba sai ka zubar da mutuncin kanka ba. Yi iyayenka, insha Allah za ka samu. Su sabon annabi fa sallallahu alaihi wa sallama, sai ka samu mutum yana da abincin da zai ci, yana da lafiya, yana da kayan da zai sa, amma ya ɗauki gatari ya tafi daji don ya faskaro itace ya zo ya siyar. Ka san me zai da kuɗin? Sadaka. Kawai takaici ya ji a ransa, ya aka yi wannan mai kuɗin ya fitar da kuɗi ya yi abin kirki wa addini, ni ba ni da abin da zan yi. Ya ce wala ban ga ta zama ba. Sai ya tafi daji don ya saro ice ya ɗoro a ka ya zo ya siyar. Kai amma kana jin ƙasƙanci ka je ka yo ice ka siyar don ka ci abinci. Kana jin ka fi ƙarfin haka. A wane dalili? Allah ya kyauta.
Au miskinan, ko kuma miskini, ma'ana talaka wanda bai da shi, wanda abin da yake da shi bai samu ma abin da ba zai ishe shi ba, shi bai da komai, shine miskini. Za matara ba, ma'abocin hannu zero, wanda bai da komai a hannunsa, to in ka samu wannan ka taimaka masa. Shine malamai suka ce shi miskini ma ya fi fakiri tsananin talauci. Shi fakiri yana da shi amma ba zai ishe shi ba, shi ko miskini bai da komai. To amma me yasa da Allah ya fara jero mutanen da za a ba wa zakka sai ya fara ambatan mi fakiri kafin ya ambaci miskini? Inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin ko wal amilina alaiha. To shi yasa malamai suka samu saɓani, wasu suka ce a'a, fakiri ya fi miskini matsanancin talauci. Wasu suka ce a'a, ai fakiri yana da ɗan abu amma ba zai ishe shi ba, miskini kuwa bai da komai. Saboda haka za matara ba ne, hannunsa taribat yadahu, ma'ana hannunsa ta tashi ba komai. To tunda ya zama haka, to ya cancanta idan an tashi taimako na ciyarwa a taimaka masa. Ai qad lazika biturabi, hannunsa ya taɓa ƙasa. In ga an taɓa hannu a ƙasa, ai ba komai a hannun kenan ko? Ana nufin ya zama sifir, zero. Min alhaja wa darura, saboda buƙata da larura, daga larurori da bukatu sun da baibaye shi, gashi kuma ba shi da yadda zai, to a taimaka masa. Irin wa'annan binciken su ake a gano su. Thumma kana min allazina amanu, sannan ya kasance daga waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata ayyuka kyawawa. Ai amanu bi qulubihim, sun yi imani da zukatansu, bima yajibul imanu bihi, da abin da ya wajaba yi imani da shi. Sun yi imani da Allah, sun yi imani da mala'ikun Allah, sun yi imani da manzannin Allah, sun yi imani da ranar lahira, sun yi imani da littattafan Allah, sun yi imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau, mai daɗi ko mara daɗi, ta alheri ko akasin haka, duk sun yarda sun yi imani. Wa amilu salihat, sun yi ayyuka nagari, bi jawarihim, da gabansu. Fadakala fi hadha kulli qawlin wa fi'lin wajibin aw mustahabin, duk wata magana ko duk wani aiki na wajibi ko mustahabi ya shiga cikin wannan amilus salihatin, suka yi aiki nagari. Ba a cewa da aiki ya zama nagari sai ya cika sharuɗa guda biyu. Duk wani aiki da bawa zai yi na ibada ba zai zama nagari ba sai ya cika sharaɗi guda biyu. Sharaɗi na farko, a yi aikin dan Allah. Sharaɗi na biyu, a kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wajen aikata wannan aikin. Duk sanda bawa ya aikata wani aiki wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama bai yi ba, kuma bai ce a yi ba, kuma ba a yi a gabansa ya gani ya yi shiru ba, to sunan wannan aikin ƙage da ƙirƙira a addini. Saboda haka ba zai samu mahalli ba. Wanda ya yi aikin kuma a madadin ya samu lada, sai dai ma a rubuta masa zunubi, domin ya tuhumi manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewar ga wani abu da ya kamata a ce an yi addini ba a yi ba, me yasa? An yi ƙwange kenan yake nufi, ko an yi cuwa-cuwa? Kamar yadda a sayyidina a ainihin wato na manta ɗaya daga cikin magabata yake cewa duk wanda ya riya cewar a cikin addini akwai wani sabon abu da za a kawo kuma kyakkyawa ne, to ya riya cewar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya tauye wani abu na manzancin da aka turo shi da shi, wanda kuma ba haka ba ne. Wa ma kana linabiyin an yagul wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba zai taɓa ɓoye saƙon aiken da aka turo shi da shi na isar da addini ba. Saboda haka idan suka yi aiki nagari, Ma'ana aikin da ya cika sharuɗa guda biyu, an yi umarni da a yi shi kuma an yi shi don Allah, kuma an kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wajen aikata wannan aikin. Watawasau bis sabr, watawasau bil haqqi, watawasau bis sabri afwan, suka yi wasici da haƙuri, haƙuri ala ta'atillah, haƙuri ga barin saɓan Allah. Haƙuri yana da matakai guda uku. Mutum ya haƙuri akan dauriya wajen biyayya ga Allah, kamar yanzu azumin da muke yi, ko ka haƙura ka ƙi ci, ka haƙura ka ƙi ta, ka ƙi sha, ka haƙura ka ƙi biye wa sha'awa ka, me yasa? Don kai wa Allah biyayya, ko? Sannan me? Haƙuri an ma'asiyatillah, haƙuri ka ƙi aikata saɓan Allah. Ga abu kana kallo saɓo ne, kuma za ka samu damar da za ka aikata, amma sai kai haƙuri ka ƙi aikatawa, shi ma ya haƙuri ne, to shi ma yana da lada. Haƙuri a bisa ƙaddara Allah, abinda Allah ya ƙaddaro ma mai raɗaɗi, an gane ko? To shi ma yana da matakai guda uku. Shi ne Ibn Qayyim yake cewa shi haƙuri yana da madaruhu ala salasati umuri, sai ya ce hifzul lisani an shakawa, ka kame harshenka, kakkai raki, kakka dinga kai kuka an Allah ya jarrabe ka, ai abu kaza ne ya same ni, abu kaza ne ya same ni. Hifzul jawari anil ma'asiya, ka tsare gabanka kada ka aikata sabo a dalilin an jarrabe ka da wata musiba ko wani bala'i. Sai me? Sai kuma kame zuciya ga barin jin haushin abin da aka kaddara ma, wanda ya kaddara ma. Ka tsare zuciyarka kada ta ji haushi don me Allah ya maka kaza. Ka san akwai waɗanda idan Allah ya jarrabe su sai su dinga jin haushin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Saboda haka sai su dinga ganin abin da ya kamace su yanzu kawai su faɗa saɓan Allah. Kamar wanda za a jarrabe shi, wai ya shiga damuwa, wai sai ya je ya dinga shan maye, wai dan ya ji relief. Wani relief za ka ji? Sai dai ƙara faɗa bala'i kan bala'i. Ka gani? Ka ga ana hakaito wasu labarurruka marasa daɗi, marasa kyau, wanda ba su dace ma a hakaito su ba, akan kawai wani mutum saboda an masa ba daidai ba. Wai an ce wani kuturu ya je bara bai samu ko sisi ba, kuma ya taho hanya, hadari, ruwa ya faɗo, ruwa ya mai shegen duka, kuma yana dawowa gida ya tarar gidansa ya rushe. Sai tsaya yana tunani ya za a yi, kawai sai ga walƙiya ta walla, ya narka wani saƙo wanda ni ba zan faɗa ba. To kaga ai jarrabawa ce ko? Da Allah ya jarrabe shi, ai kaga bai kamata shi kuma ya yi fushi ga abin da Allah ta'ala ya kaddara masa ba. To ba zai yi mutum ya ci jarrabawa ya zama ya cika mai haƙuri ba akan kaddarawa Ubangiji, har sai ya ɗaure zuciyarsa ba ta fushi akan jarrabawa da Allah ya masa ba. Harshensa bai dinga kai ƙara akan Allah ya masa laifi ba. Gabansa ba su dinga mai ba aikata saƙo a dalilin an jarrabe shi ba. To sannan ne ya cika mai haƙuri. Saboda haka lallai haƙuri yana da matuƙar falala, yana daga ibadu da suka yi manya-manya wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da ladansu babu irgi. Inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ana ba wa masu haƙuri, ana cika musu ladaddakinsu ba tare da irge ba. Allah ka sa mu zama masu haƙuri. Amma yau an wayi gari wani har proud yake, har alfahari yake, ni ba ba ni da haƙuri. Subhanallah. Ni ba kowa ya taɓa ni sai ya ji ni. Ban da haƙuri, ba ni da ƙyaliya, baka more ba in dai baka da haƙuri. Domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama shine shugaban masu haƙuri.
Duk duniya ba taɓa samun mutum mai haƙuri da ya kama hanyar tarar da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Amma duk haƙurin nan nasa, Allah ta'ala yake ƙara bashi umarni cewa ka yi haƙuri. Fasbir alama ya ƙolon, ka yi haƙuri dangane da baƙaƙen maganganun da kafirai suke gaya maka. Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Fasbir alama yaqulun wasabbih bihamdi rabbika bil ashi wal ibkar. Fasbir li hukmi rabbika ko wala takun ka sahibil hut idh nada wa huwa makzum. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Kaga ɗin nan fa Allah ne yake bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama haƙuri, yake cewa kayi haƙuri, kayi haƙuri. Shi yasa ya zama sayyidus sabirin, shugaban masu haƙuri. Duk wani mai haƙuri a duniya bai yi ya manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mutanen da suka ci mutuncinsa, suka zalunce shi, suka azabtar da shi, suka yi mai duk wani rashin mutunci da ake yi, kai ƙarshe ma sa gasa suka yi, duk wanda ya kawo shi a raye ko a mace za su ba shi raƙumi 100. Suka ce in ka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kana da raƙumi 100, in ka kawo Sayyidina Abubakar kana da raƙumi 100, in kuma duk biyun ka kawo za a baka raƙumi 200. Nan fa jarumai cikin manya-manyan arna suka bazama neman ina manzan Allah yake, ina sayyidina Abubakar. Kawai buri ake in an gansu kawai a kashe su a kawo, ko kansu a kawo, za a ba da raƙumi 100. Ka ji saboda tsabar ta'addanci da ƙiyayya. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya hijira, ba wanda ya gansu sai Suraƙa. Suraƙa da ya hango su nan take sai Annabi sallallahu alaihi ya ɗaga hannu ya addu'a, sai ƙasa ta kama shi. Sai gashi ya fara dilmiyewa a ƙasa, ya fara nutsewa da shi da raƙumin nasa. Sai da ya ihu ya ce Annabi ku taimaka mu. Annabi ya addu'a ya ce to shikenan, sharaɗi in na tseratar da kai baka dilmiye ba, to duk wanda ya taho za ka mayar min da shi? Ya ce eh na amince. Suka alƙawari, to ya ce Allah ka tsamar da shi daga wannan dilmiyewa. Ya fito sai ya zama ya koma yana jujjuya. Duk wanda ya gani ya yi hanya sai ya ce ku koma nan, ba sa ta nan, kuma maza mu bi wata hanyar. Hanyar mata yana wannan aikin. Da kuma shi yake fatan ya zo ya kama ɗaya daga cikinsu ya kai a bashi raƙumi 100. Mahallin shahid, mutanen da suka yi wa Annabi wannan rashin mutuncin, suka ƙwace gidajen sahabbansa, suka riƙe kuɗaɗensu, suka yi duk rashin mutuncin da suka yi, amma da aka zo Fathu Makka ya kakkama su. Me ya ce? Suka nema afuwa, sai ya ce izhabu fa antum tulaqa, ku je an yafe muku. Suka ce dama mun san kai baka saka mummuna da mummuna, kai afuwa kake kana yafiya. Ai ku afuwa yayi musu. Ga sai ya kama su, ya samu cikakken iko da zai ɗau mataki ya rama, amma sai ya yafe musu. Ya ce duk ku tafi, an sake ku, an ƙyale ku. Allahu akbar. Ba a taɓa ba ko ba za a taɓa samu mai haƙuri irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani ba zuwa ya sai ya shaƙe masa wuya, ya ce ba ni daga dukiyar Allah, ba ta dukiyar kaza kazanka ba, ni ba zan iya faɗa ba. Ya ce to me yasa cika ni? Ya cika shi, ya ba shi dukiyar kuma. Ya ce to me yasa ka shaƙe ni? Ya ce ta mu an gaya mana in an maka mummuna ba ka ramawa da mummuna, shi yasa. Da haka ya ce a to ai ya kamata ka zo in rama shaƙiya ta. Ce ai na san yafe min zaka, kuma yafe masa ne. Ya tafi ba ai komai ba. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka mumini shine mai haƙuri. Ana so ka zama mai haƙuri, mai juriya, mai dauriya, mai yafiya. Shi yasa nan Allah ya ce duk wanda suka kasance masu imani, masu kuma wasici da haƙuri, shi ya yi haƙuri kuma shi yana koya wa mutane su zama masu haƙuri. To watawasau bil marhama, kuma suka yi wasici da jin ƙai da tausayin bayan Allah, suka zama masu tausayawa a junansu, masu tausayawa wasu. Lil khalqi, ga halitta, min ita'i muhtajihim, ta yadda suke ba wa mabukaci, wa ta'alimi jahilihim, suke koyar da wanda bai sani ba su sanar da shi, wal qiyam bima yahtajuna ilayhi, suke tsayawa da abin da suke buƙatuwa zuwa gare shi, min jami'il wujuh, ta dukkan fuskoki, wa musa'adatihim alal masalihi diniyya wa dunyawiyya, suke yin taimako a bisa masalahohi na duniya da kuma na ainihin wato na addini. Masalaha ta addini su ne 'yan gaba-gaba wajen taimakawa, masalaha duniya su ma suna gaba-gaba wajen taimakawa. Wa yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsi, duk yana so wa mutane abin da yake so wa kansa. Wa yakrahu lahum ma yakrahu li nafsi, yake kiwa mutane abin da yake kiwa kansa. Ulaika allazina qamu bi hadhihi al-awsaf, waɗanda suka tsaya da waɗannan sifofi, allazina waffaqahumullahu liqtihami hadhihi al-aqaba, waɗanda Allah ya datar da su ga aikata wannan nagarta. Ulaika ashabul maimana, waɗannan su ne ‘yan dama. Allahu akbar. Allah ya sa ma ‘yan dama. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce imani yanki yanki 70 da ɗoriya ne. Ƙololuwar imani kalmar la ilaha illallah. Sai ya ce wa adinaha imatatul adha ani tariq. Na ƙasan kuma ƙarshen ƙasan imani shine kawar da cuta daga kan hanya. Kaji ba? Ka ga abin da zai cutar da mutane, kwalba ko kusa ko noti ko wani abu daga kan hanya, ka ɗauke ka kawar da shi, ko dutse. Allah ta'ala ya rubuta wannan, shi ma ya shiga cikin rukunin imani. Aiki ne na gari, har matsayinsa ya kai a ce imani ne, saboda ka ji kan ɗan uwanka musulmi. Annabi sallallahu alaihi ya ce wani mutum ya shiga aljanna a dalilin reshen bishiya guda ɗaya da ya sare, wanda yake cutar da mutane akan hanya. Ya zo ya ce ka wannan reshen bishiya kowa ya zo sai ya buge ko ya kauce, sai ya zo ya sare. Akan haka Allah ya masa rama. Wata fa karuwa ce daga cikin karuwan Banu Isra'ila, ta ga kare kamar zai mutu a bakin rijiya. Ka duba ƙasƙantacciyar dabba a musulunci irin kare. Idan ka ɗaure kare a gidanka, ba na farauta ba, ba na gadi ba, kullum sai an eban ma lada ƙiraɗi ɗaya. Ka san girman ladan ƙiraɗi? Sai ka je an yi sallar jana'iza da kai sannan za ka same shi. Amma ka yi asararsa kullum kare ɗaya. In ka ɗaura kare biyu kullum, ka ga ƙiraɗi huɗu. In ka ɗaura kare uku, balle karya da 'ya'yanta guda biyar, guda bakwai, la ilaha illallah. To ina ka samo ƙiraɗan ma haka ke rabar da su haka? Saboda lalacewa irin ta kare. Amma mahimmanci irin na tausayawa bayin Allah, har dabba ma. Karuwan nan ta ga kare kamar zai mutu a bakin rijiya, ta cire ɗan kwalinta, ta cire takalminta, ta ɗaure, ta zira, ta ebo ruwan ta zuba masa ya sha. A dalilin haka Allah ya ce, na gode karuwa, na baki aljanna. A ba haka hadisi ya ce ba? Allah ya gode mata ko kuma ya bata aljanna, kuma ya yafe mata. Dan ka san muhimmancin tausayi. Wallahi duk mutumin da Allah ya sa ba tausayi a zuciyarsa, ya shiga uku, ya lalace. Annabi sallallahu alaihi cewa innama yarhamullahu min ibadihi arhama. Kadai Allah yana tausayawa masu tausayi ne daga cikin bayinsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku dinga tausayawa na ƙasa, wallahi na sama wanda yake sama Allah kenan, wallahi zai tausaya muku.
Amma duk mutumin da bai da tausayi, bai da imani, wallahi ya shiga uku, ya lalace. Yanzu wannan halin da muke ciki duk ba rashin tausayin ba ne ya ja mana. Kai kaɗai kana zaune ka cika suto-suto da kayan abinci, ka siya arha banza, sun ninka, sun ninka, sun kuma ninkawa, sun kuma ninkawa, amma kana ƙara cewa a damfare, a ɓoye, a dakatar da siyarwa, a killace, a rufe mun, ban ga damar siyarwa ba, ba zan siyar ba, ba yanzu ba. Kawai saboda mutane su ƙara shiga cikin bala'i da masifa. Kai kaɗai ka sababa wa sama da mutum dubunnai shiga, miliyoyi shiga halin haulayi. Kamfanoninka a can an buga, can ka cika su, to can ka cika su, kawai kana ta dariya a gefe. Wallahi inna rabbaka labil mirsad. Wannan rashin imani, wannan zuciyar fir'aunanci da take zukatan wasu daga cikin 'yan uwanmu, wallahi su kiyaye haɗuwarsu da mahalicci. Ba tausayi, ba jin ƙai, duk kururuwan nan da ake kawai sun toshe kunnensu. Wani shi a duniya ba abin da ya tsana irin talaka. Kai talaka, ai talaka ba yi da kyau, ka ji fa. Wani kuma shi burinsa ya za a iya samu ya taimaka wa al'umma, burinsa kenan. To kaga wannan ya more, ya yi nasara. Wallahi duk lokacin da ka zama mai burin ka taimaki al'umma, ko baka samu dama ba, wallahi sai Allah ya baka ladan kayi. Amma duk sanda ka zama mugu mai son ka ga al'umma a cikin bala'i da wahala da masifa, wallahi ko da baka aikata ba sai Allah ya rubuta ma zunubin wa'ancan mutanen. Ai idan wasu suna aiki kace walda, kace madalla, to irin wannan aikin da suka yi ka ji daɗi, kai farin ciki, wallahi sai an rubuta ma lada suke samu har da kai, in zunubi suke samu har da kai. Allah ya kiyaye mu. Amma halin da mutane suke ciki ya kamata mu dinga ɗauko irin waɗannan ayoyin mu dinga gani. Wo mutane ba sa son aljanna ne? Wo mutane ba san aljanna ba ce ba? Kowa yanzu ka duba fa a azumin nan fa, ɗan ƙarafiya wota wai ɗan uwanka talaka na kusa, wai naira 100, 150, 200, ɗan ƙarafi a wuta fa. Haba bayin Allah, haba ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai an magana ce kuɗin ruwa, kuɗin nefa, nawa na sai ruwan, gas, meme, kaza kaza. Ba gaskiya ba ne ba wallahi. Ka jira ka gani azumin ya wuce. Naira 50 50 ma za su siyan ma, suna ma kiran ka ma, ka zo ka siya naira 50. Amma yanzu wani da kuɗinka za ka dinga magiya a baka ruwa mai sanyi, ana cewa ba kai za a siyarwa ba. Sai dai a tafi da shi can. Wai mutumin da yake rayuwa a kasuwar Sharaɗa, wai ya je small scale a siyan mai da ruwan sanyi, a ce wai ba za a siyan masa ba. Saboda me? Saboda wai Kazaure za a kai ruwan. Wai wasu, wai a dinga lissafa ma wasu local government, wasu ma ba a Kano suke ba, wai can za a tafi fa kaiwa. Wani ba sai da aka loda a mota, sai suka duba agogo suka ce kai, nan fa ga bayan Allah sun yi layi, a unguwarsu ake sarrafa abin, suna so dan wanda za su siya su jika makogoronsu, wa ba za a siyan musu ba. Sai da aka auna, aka auna, aka ce kai, ai kan mu je ma an sha ruwa, kai ku zo a siyan muku. Sannan fa da kokawa da kuɗin ka fa. Haba al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, mu da kanmu muna cutar da junanmu, muna azabtar da kanmu, ba tausayi ba jin kai. Yanzu mutum ya kai azumi, ɗan ruwan sanyin da zai sha ya zama tashin hankali da kuɗinsa, sai ya yi turereniya, sai ya hau layi, sannan zai samu. Kuma ka je ka ce wa annabi kana so ka sha alkausara ko? Allah ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani sahabi ya zo ya ce, ya Rasulallah, in na zo zan yanka akuya sai in ji tausayinta, sai in ji ina jin tausayinta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wadabbatu in rahimtaha rahimakallah. Ya ce ai wallahi ko dabban ma in ka ji tausayinta sai Allah ya tausaya maka. Idan har za ka ji tausayin dabba Allah ya tausaya maka, to min babu aula ka ji tausayin ɗan adam, Allah zai tausaya maka. Domin Allah ya karrama ɗan adam akan dabba. To amma ku ba ku tausaya wa ɗan adam ba, balle ku tausaya wa dabbobi. Ina za mu? Dole mu dinga shiga halin da muke ciki saboda ba mu da kirki. Wallahi ba ma jin kan junanmu, ba ma tausayin junanmu. Yanzu da wani zai zo da kuɗinsa ya zo nan masallacin kawai, sai ya irga, sai bayan ya gama irga adadin mutanen tsaf, sai ya leƙa ya ce su kaza ne. Sai a ɗau wasu ‘yan adadin mintuna, sannan sai ya dawo, sai ya fara ta kan wancan yaron na kwance, ya danƙa mai 10,000, ya danƙa. Insha Allah ba yadda za a yi mu zauna a inda muke. Sai wani ya yi rububin ya za a ya fa gani an irga an ya san kowa za a bashi. Wallahi sai ya yi ƙoƙari ma zaki ya karɓi na mutum biyu, wani ya rasa. Burinsa kawai ya za a yi, shi ya san tabbas zai samu 10,000, amma ya za a yi ya samu 20 a ce wani bai samu ba. Shi burinsa kenan, saboda tsabar rashin imani da yake zukatanmu. Haka ne halinmu. Kaifa ma takunu yuwallu alaikum, yuwallu alaikum. Allah ka shirye mu, Allah ka shirye halayenmu. To masu jin tausayi su ne ‘yan dama. Kaga kenan akasin maganar wanda ba su da tausayi to kafirai kenan, su kuma ‘yan hagu ne. Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama. Amma waɗanda suka kafircewa ayoyinmu, wayannan su ‘yan ɓarin hagu ne. Allah ya tsare mu daga hagu. Alayhim narun musada, lalle a kansu akwai wata wuta wacce take mai rufewa, wacce wutar bayan an sa su kuma rufe ta za a rufe ƙofa za a yi, ko numfashi ba za su sha ba saboda bala'i. Kamar gidan biredi, to ya gwara gidan biredi in an rura wutar fito da ita ake, sai a zira biredin. Amma su da wutar da su ɗin da a haɗe kuma a rufe, kai ai bala'in ya fi gidan biredi. Kaga da biredi da gurasa an rura wutar kwashe ta ake ko a ɗan kashe ta, sannan sai a lulleƙa sai a rufe. To su ga wutar kuma gashi an rufe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka tsare mu daga wutar jahannama. Allah ka kiyashe mu taɓewa duniya da lahira. Ai mugulaka fi amadin mumaddada qad muddat min rawaiha li alla tanfatihu abwabiha. An ja shaƙinta dan kada ma a buɗe ƙofofin, hatta ya kunu fi baiqin wahum wa shidda, har sai sun kasance cikin kunci da tsanani, tsanani kan tsanani. Allah ya kare mu. Abinda muka dace da daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka kuskure ko tuntuɓen harshe Allah ta'ala ka nuna mana, ka ba mu ikon gyarawa kuma ka yafe mana. Allah ka ji kanmu ka gafarta mana. Marasa lafiyarmu na musulmi a duk inda suke Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ƙara inganta lafiyar tamu. Mata masu juna biyu Allah ta'ala ka sauke su lafiya. Allah ka warware matsalolinmu, Allah ka biya buƙatunmu, Allah ka rufe asirinmu, Allah ka yi mana maganin abin da ya dame mu, Allah ka shige mana gaba a cikin dukkan harkokinmu. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Karan kalau kamar shekaran jiya da aka bayani akan ayan nan ta makana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra akan matafiyi.
Mm. Mm.
To amma na ji akwai wasu malamai da suke ba da fatawa kamar mace ta azumi wadda take da ciki da kuma wadda take shayarwa wadda ba za ta iya azumi ba saboda kar ta rasa abin da zai ci ko kuma tana cutuwa saboda yunwa, ba za ta yi azumi ba sai ta sha.
Eh. Eh.
Wasu malaman sun ba da fatawa cewa wai idan ta sha wannan azumin wai za ta ciyar da sannan kuma ta rama.
Mm.
Wasu malaman kuma suka ce a'a, wai sai dai ta iya ciyarwa ba damuwa a kanta.
Mm.
To wane ne daidai a ciki?
To, akwai ƙauli na uku kuma, shi wanda suka ce ta ciyar kuma ta rama, ‘yan malikiya ne, mazhabanmu kenan ta nan garin. Wanda kuma suka ce ciyarwa za ta yi, a ramawa za ta yi kaɗai, Ba za ta ciyar ba. Abdullahi ɗan Abbas ne ya faɗi wannan maganar. Akwai kuma wasu jumhurin malamai suka ce ciyarwa za ta yi, ba ramawa za ta yi ba. To akwai kuma lajinatu da'ima, manyan malamai da suka haɗu suka yi sabuwar fatawa, sai suka haɗe kusan mafi yawan maganganun. Idan akwai littafin da nan malamin Malam Abubakar ya karantar da mu shekaru 3 kenan ko 4 da suka wuce, inda za ka duba shi, Ahkamul Mawasim. Ahkamul Mawasim ya yi ɓangaren azumi, zakka, a umara, a gane, ƙiyamun laili, da a cikin littafin. To a ciki malamai suka ce a haɗe fatawar. Sai suka ce idan mace mai ciki ta sha azumi saboda jin tsoron ɗan cikinta, ka gane ko mai shayarwa, to bayan sallah in ta samu dama kawai sai ta rama, shikenan, ba sai ta yi ciyarwa ba. Idan har wani azumin ya zo ba ta samu dama ta rama ba, to sai ta yi ciyarwa.
Ba ramuwar azumi.
Eh, ba ramuwar a kanta, amma ba za a haɗa mata biyu kuma ta ciyarwa kuma ta shayar ba. Ka gane? Yawwa. Saboda fa'iddatun aka ce min ayyamin ukhar. To sai ayyamin ukhar ɗin bata samu dama ta ciyar ba, har ga wani azumin ya zo, bata rama kai na bara ba, ga azumin bana ya zo. To tunda azumin bana ya zo, shikenan sai ta ciyar. Ko kuma ta fara rama bata gama ba, ga azumin bana ya zo, to sai ta ciyar da ragowar da bata rama ba. Shine abin da suka ce. Kuma ni na ganin wannan shi ya fi ainihin wato a ala wannan fatawa, saboda sun kakkalli fatawoyin na baya da suka gabata, sannan suka yanke wannan hukunci. In ka je ka duba littafin za ka samu ƙarin bayani dalla-dalla. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanallah bihamdi, subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.